عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har ila yau muna babi na arraja. Mun isa hadisi na Itban bin Malik, yau daga shi za mu tashi idan Allah ya yarda. Wa an Itban bin Malik radiyallahu anhu, wa huwa mimman shahida Badran, qala: kuntu usalli liqaumi Bani Salim, wa kana yahulu bayni wa bainahum wadin idha ja'at al-amtar, fayashqu alayya ijtiyazuhu قبل مسجدهم، فجئت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقلت له: إني أنكرت بصري، وإن الوادي الذي بيني وبين قومي يسيل إذا جاءت الأمطار فيشق علي اجتيازه، فوددت أنك تأتي فتصلي في بيتي مكانا أتخذه مصلى. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سأفعل. فغدا علي رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر رضي الله تعالى عنه بعدما اشتد النهار، واستأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم فأذنت له، فلم يجلس حتى قال: أين تحب أن أصلي من بيتك؟ فأشرت له إلى المكان الذي أحب أن يصلي فيه، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فكبر وصففنا وراءه، فصلى ركعتين ثم سلم وسلمنا حين سلم، فحبسته على خزيرة تصنع له، فسمع أهل الدار أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي، فثاب رجال منهم حتى كثر الرجال في البيت. فقال رجل: ما فعل مالك؟ لا أراه. فقال رجل: ذلك منافق لا يحب الله ورسوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقل ذلك، ألا تراه؟ قال: لا إله إلا الله، يبتغي بذلك وجه الله تعالى. فقال: الله ورسوله أعلم، أما نحن فوالله لا نرى وده ولا حديثه إلا إلى المنافقين. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله يبتغي بذلك وجه الله. متفق عليه. Cikin wannan hadisi mai ɗauke da tarin darussa, Itban bin Malik shi ya karbo daga wajen manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. A nan Sayyidina Nawawi yana cewa: wa an Itban bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, wato an karbo daga Itban bin Malik, Allah ya kara masa yarda, wa huwa mimman shahida Badran, ya kasance daga cikin wanda suka shaidi ko kuma suka halarci ghazwa ta Badr tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama. Yace: kuntu usalli li qaumi Bani Salim, yace na kasance limami ga mutane na Bani Salim. Bani Salim kabila ce daga kabilun Ansarawa. Wa kana yahulu baini wa bainahum wadin idha ja'at al-amtaru fayashuqqu alayya ijtiyazuhu qibala masjidihim. Yace tsakanina da masallacinsu akwai wani rafi wanda idan ruwan sama ya kwararo ko kuma ya soka, yana mini wahalan na ƙetare ko kuma na tsallake zuwa nahiyar masallacinsu. Faji'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama faƙultu lahu inni ankartu basari. Sai na zo wajen manzo sallallahu alaihi wa sallama, sai na ce da shi, na yi inkarin kallona ya manzon Allah. Wato kallona ko kuma idona ya yi rauni ta inda baya bani sako daidai. Wato ganina ya ɗan wato ragu daga da, ya samu rauni. To a nan Wai sai yake ba wa manzo sallallahu alaihi wasallama labarin wato dalilin maganarsa din. Ya ce wa innal wadi baini wa baina qaumi yasilu idza ja'at al-amtaru fayashuqqu alayya jtiyazu. Ya ce wannan rafi da yake tsakanina da waɗannan mutane na da nake zuwa na musu sallah a zaman limamin su, akwai wannan rafin idan ruwan sama ya soko yana kwararowa, sai ya mini wahalan na tsallake zuwa nahiyar inda masallacinsu yake. Fawadittu annaka ta'ti fatusalli fi baiti makanan attakhidhuhu musalla. Sai na yi fatan ka iso ni ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, fatusalli fi baiti makanan attakhidhuhu musallan, sai ka yi sallah a wani waje cikin gidana wanda zan ɗauke shi a zaman masallaci. Wato bayan kai ka zo ka buɗe mini wannan wajen da raka'a biyu ko kuma huɗu ko kuma abun da ya sawwaka, to ya Rasulullahi bayan shi ni tun da ina da raunin ido sai na haƙura na yin sallah na cikin gida ni da iyalina. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sa'af'alu. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce zan yi hakan kuwa insha Allahu ta'ala. Faghada alayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa Abu Bakr radiyallahu anhu ba'da mashtadda naharu. Sai washe garinsa Sayyidina Abi Bakar, Sayyidina Rasulullah da tare da Sayyidina Abi Bakar Allah ya kara masa yarda suka je masa, wato suka iso shi, suka iso gidan Itban bin Malik bayan ɗagowar rana. Wasta'zana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fa adhintu la. Da manzo ya iso gidansa sai ya nemi izinin ya shiga kan ya shiga, sai shi ma ya yi wa manzo izini. Ka duba yanayin tawali'u na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Gida dai na mumini kam ai na manzo ne, saboda ar-rasulu aula bil mu'minina min anfusihim. Amma ka duba da ya zo yana koya wa al'ummarsa tarbiyyar rayuwa. Kar ka zo kawai ka auka wa gidan wannan ka ce kaninka ne kawai, ko kuma wannan ka ce wannan abokinka ne, ko wannan ka ce kaza ne, ɗanka ne. Kamata yi ka ɗauki wannan ɗabi'u na istizani ɗin, yana da kyau saboda yanayin yadda ya zo, ko dan sunna ne ma ya ishe ka, ya wadatar ka kasance wato mai bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fasta'zana, sai manzo ya nemi izini, fa adintu la, sai ya bashi izinin shiga. Falam yajlis hatta qala aina tuhibbu an usalli min baitika. Manzo da ya shiga bai zonna ba, sai da ya tambaya ina kake so na yi maka sallah. Wato abun da ya kawo sunnan shine an farko bayan ya shiga shi ya fara tambaya, wato ina kake so na yi maka sallah saboda ya kasance maka masallaci wajen sallah. Fa ashartu lahu ila al-makan alladhi uhibbu an yusalli fihi. Sai na masa nuni da inda nake so yayi mini sallah ayi a kansa. Sai faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fakabbara wa safafna wara'a. Sai manzo sallallahu alaihi wa sallama ya miƙe yayi kabbara, sai muka tada sahu bayansa. Fa salla rak'ataini, yayi salla raka'a biyu. Thumma sallama, sai yayi sallama, wa sallamna hina sallam, muka yi sallama bayan sallamarsa. Fa habastuhu ala khaziratin tusna'u la. Sai na tsare manzo sallallahu alaihi wa sallama domin a yi masa wani wato a masa domin abun da ake girka masa. Wato ya tsare manzo sallallahu alaihi wa sallama don ya masa liyafa, ana masa, ana me ake cewa, ana shirya masa girki. Saboda haka ya jira, ya sa manzo sallallahu alaihi wa sallama ya jira domin a gama girkin nan. Fasami'a ahlud dari anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama fi baiti. Sai mutan garin suka ji labarin manzo sallallahu alaihi wa sallama yana gidan Itban bin Malik. Fathaba rijalun minhum hatta kathura rijalu fil baiti. Sai mutane da yawa suka ɗauko hanyarsu zuwa gidan Itban bin Malik har aka taru aka yi yawa, wato mazaje da yawa suka taru cikin wannan gidan.
Faqala rajulun, sai ɗaya daga cikin mutanen da suka zo ɗin nan ya ce, ma fa'ala Malik, wato ya tambaya a nan, ma fa'ala Malik la ara, ina Malik yake ne, ni ban ganin sa a nan. Sai wani daga cikinsu ya ce, faƙala rajulun dalika munafiqun la yuhibbu Allah wa rasula. Sai wani daga cikin mahalarta gurin ya ce, wannan munafiki ne, baya son Allah la manzonsa. Malik da ake magana a nan wato Malik ibn Dukhaishin, mun yi sa kuma a can Annahjul Hamid idan ba a manta ba, mun karanta wannan labari. To a nan sai ya ce wannan munafiki ne ai Malik bin Ina Malik bin Dukhaishin ba na ganin sa nan. Sai ya ce ai wannan munafiki ne ai, la yuhibbu Allah wa rasula, bai son Allah la manzonsa. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقل ذلك ألا تراه قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله تعالى. Sai wani a nan sai manzo Allah sallallahu alaihi ka faɗi haka, baka ganin cewa
wasallama ya la ilaha illallah kuma baya bidan wani abu
dan Ubangiji ba da ita. Faqala Rasulullahi faqala Allah wa rasuluhu a'lam. Sai wannan mutumin da ya tuhumci Malik bin
Duhaishin da wannan tuhuma din ya ce Allah da manzonsa kadai suke da sanin haka. Amma nahnu, mu kuwa, fa wallahi ma nara wuddahu, mu kuwa ba ma ganin wato ƙaunarsa, wala hadisahu illa ilal munafiqina, wato ba ma ganin ƙaunarsa ko kuma karkatarsa face zuwa munafikai. Wato zuciyansa bai karkata ba in ba zuwa munafikai ba, haka zalika ƙaunarsa da kuma wato ayyukansa ko kuma bukatansa ko kuma maganganu da yake yi ya karkata ne zuwa munafikai. Faqala Rasulullah, sai manzo a nan ya ce me? Fa inna Allaha qad harrama ala an-nari man qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama yabtaghi bidhalika wajha Allah. Sai a nan ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce da shi, hakika lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wa ko kuma ya haramta wutan jahannama akan duk wani wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah yabtaghi bidhalika wajha Allah, yana mai neman wato yardan Ubangiji da ita, ko kuma yana mai ikhlasi a faɗinsa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito haka. Itban bi kasri al-aini, ana kiran Itban ne da kasra akan ain yadda kaji aka faɗa anan, wa iskanu ta'i da kuma sukuni bisa kanta al-muthanna fawqa wa ba'daha ba'un muwahhada. Wal khaziratu bil kha'i al-mu'jamati, al-khazira da kha wanda take da dugo, wazai da kuma za mai dugo, hiya daqiqun yutbakhu bi shahmin, wato wani nau'i ne na gari ko na alkama ne wanda ake dafa shi da wato shaham, wannan kitse kenan. Wa qawluhu thaba rijalun bitha'il muthallasati, faɗin sa thaba rijalun ɗin nan ay ja'u wa tama'u, sun zo kuma sun taru. Wannan hadisi na Itban bin Malik hadisi ne da yake ɗauke da darussa da dama. Kasancewansa ya zo cikin wannan babi na raja'i, alakansa da wannan babin shine duk wanda ya faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to ana masa raja'in ba zai shiga wuta ba, idan ya kasance yana ibtigha, ya faɗe ta ne ibtigha wajhi subhanahu wa ta'ala, mukhlisan billahi ta'ala, kuma yana neman yardan Ubangiji ta'ala, to lalle ana masa raja'in ba zai fada cikin wuta ba, ba za a saka shi cikin wuta ba. Daga cikin kuma darussa da suka zo cikin wannan hadisin shine addinu yusru, addini yusr yake, kuma yana kira zuwa wannan taisirin ne, kuma babu tashaddud a lamarin addini. Kaga dai Itban bin Malik lokacin da rauni ya sami kallonsa, Ya kai kukansa ga manzo sallallahu alaihi wasallama domin ya nemi mafita. Da ya zo bakuntata, an ce masa lalle lalle ya nemi mutum wanda zai riko masa ko zai riki masa sanda har ya tsallake wannan rafin ba. An bari masallacinsa da ya nema ya kasance ta kasance. Daga cikin darussa da za mu ɗauka kuma cikin wannan hadisin shine, duk abin da ya rufe maka kana maida shi ne zuwa makarantar Alkur'ani da makarantar hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato ana maida abin da ya rufe wa mutum zuwa manzo sallallahu alaihi wasallama domin a samu mafita. Kaga Itban bin Malik ya koma wa manzo sallallahu alaihi wasallama kuma ya samu mafita bisa abin da yake buƙata. Sannan kuma daga cikin abin da za mu fahimta daga cikin wannan hadisi, kaga dai Bani Salim da kuma Itban bin Malik ba gari ɗaya suke ba, duk da ma suna, shi yana tsallake yana ƙetare, ba su anguwa guda ɗaya, amma da suka tashi za su yi limami sun ga cancantan shi sun ɗauke sa. Ba su ce lalle lalle dole dole sai wanda yake cikin anguwanmu ba tukuna za mu ɗauka. Musulmi ko ina yake ya cancanta da limanci ana bashi ba tare da an ture ko kuma an ce lalle lalle sai an zaɓi wanda yake cikin anguwa ba. Sannan kuma daga cikin abin da za mu fahimta cikin wannan hadisin shine, ƙarami yana iya neman gayyatan wanda yake sama da shi. Mun ga Itban bin Malik sahabi yake, ya nemi gayyatan manzo sallallahu alaihi wa sallama don manzo sallallahu alaihi wa sallama ya zo ya yi sallah a gidansa, kuma yin sallan manzo a gidansa a inda ya yi ɗin nan zai ɗauke sa a zaman masallaci. Wannan yana nuni da sanin daraja na manzo sallallahu alaihi wa sallama daga wajen sahabbai. Kaga sallah raka'a biyu a inda ya yi ya zama musu masallaci, ya zama musu waje mai daraja, ya zama musu waje ne mai tarihi. Shi yasa kana gani Madinatul Munawwara tana ɗauke da wajaje masu ɗimbin tarihi. Zaka ji a ce maka Bi'ru a Ghars, a ce maka zobe ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi a ciki. Manzo ya yi alwala, ruwan nan ya kwarara cikin wannan bi'ir na Ghars ɗin nan. Shine ya zama dalili har yau mutane suna ziyartar gurin. In ka je baka isa ka shiga a take ba sai ka bi layi, zunzurutun biɗan albarkan gurin nan. Za ka ga kowa yana shiga, mutane sun sha kuma sun samu lafiya domin albarkan manzo sallallahu alaihi wa sallama. Zobe ne da hatimi na manzo sallallahu alaihi wa sallama ya fada a ciki, wanda Sayyidina Usman ya kashe ɗaruruwan miliyoyin kuɗi domin a samu wannan hatimin, amma Allah da hikimansa ba a samu wannan hatim ɗin ba, saboda mutane su zo suna tabarruki da wannan ruwan ne. An amfana kuma yana amfanarwa, kuma har yau yana ba da wato amfaninsa. Mutane da sun yi rashin lafiya, sun daɗe da irin rashin lafiya iri-iri daban-daban, sun zo sun sha kuma sun faɗi Allah ya ɗauke musu wannan rashin lafiya. Daga me? Albarka ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama. Dama wanda suka san daraja na manzo, ko me na manzo suna ganin shi daban ne. Alkebba na manzo sallallahu alaihi wa sallama ya kasance shekara ɗaruruwa ana ɗaukansa, waɗannan su gaje sa, wa'incan su gaje sa, wa'incan su gaje sa, har ya zama wato sanadiyan dukiya ma, sanadiyan tashiwan wasu, sanadiyan shiga cikin jerin wato manya-manyan wato masu arziki na wancan lokacin. Da aka zo daula ta Umawiya, sarakuna na Umawiyawa suka nemi su sayi wannan alkebba da darajanta da kimanta da ya dace, duk da ma a duniya babu kimanta. Dan na manzo, abin da ya taba gumin manzo, lalle lalle babu wanda ya isa ya saye shi da taro da kabo. Kaga Imam Malik da ya san daraja na manzo sallallahu alaihi wa sallama bai iya yayi yawo a turba na Madina da takalmansa ba. In ka tambaye sa menene hujjanka da dalilinka, zai ce ta ya zan taka ƙasa da ta ɗauke manzo sallallahu alaihi wa sallama da takalma? Ka san yadda wannan shine rijalun, yadda ka faɗa akramakallah. Ka san yadda lamarin yake. Madina ka san zafinta, ka san yanayin zafin inda Madina take, kamar yadda muke ake samun zafi a nan Maiduguri ne. Za ka ga rana ta fito, ƙasa tana nan da zafinta, amma kuma za ka ga bai yadda ya taka wannan turba ɗin ba Saboda girmama sha'anin manzo sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik ya kasance don girmama sha'anin manzo sallallahu alaihi wasallama baya ba da hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama sai ya yi wanka, ya sa kyakkyawan kayansa, ya sa kyakkyawan fulansa, ya fesa turare tukun zai baka hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Kalima ce ta manzo ta wuce a bakinsa, bai yarda ta wuce ba ya ba da ita ba sai ya tahara ya tayyaba. Saboda me sa? Saboda sanin girman manzo sallallahu alaihi wasallama, saboda sanin darajar manzo sallallahu alaihi wasallama. Kaga a ƙarshen rayuwarsa an ce ya kamu da wani rashin lafiya da yana iya hana shi alwala. Hakan yasa ya rufe majalisinsa ya daina ba da karatu, wanda ya sa an daina ganinsa. Saboda da cin karo da shi babu abun da yake zuwa a tunanin mutane face mu tambaye sa ya manzo yake yin kaza. Kaga da ya ba da daraja da girma ma manzo sallallahu alaihi wa sallama, sha'ani da yake tsakaninsa ga baki ɗaya da mutane ya tarjamu zuwa sha'ani ne wanda yake alakantawa da manzo sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka ya rufe kofansa, dan da zaran ka hadu da shi ka tambaye shi ne akan manzo. To kaga wata rana sai sarkin musulmai ya shiga Madinar Munawwara, wato sarkin muminai, wato jagoran muminai, sarki Amirul Muminina a wancan lokacin. Da ya shiga sai aka ji Imam Malik ya fita domin ya hadu da shi. Mutane ba sa shiru, a nesa suke kallo, amma kuma suna ganin su sun fi ka sani ta ina za ka bi. Nan suka ce ka duba bawan Allah nan ya daina ba da darussa, amma gashi yau Amirul Muminina ya zo ya fita. Imam Malik yana zuwa, sarki ya ce masa ya jiki? Ya ce da sauƙi. Ya ce faɗi bukatanka, dama mun zo irin wannan wajen domin bukatan irinku. Ya ce in dai buƙata na na karan kaina ne, to bani da wani buƙata in ba bukatan mutan Madina. A sauƙaƙa wa mutan Madina manzo sallallahu alaihi wasallama, a rage musu farashin tsadar rayuwa, kuma a yalwanta musu, a buɗe musu hanyar kasuwa. To kaga kukan da ya zo da shi kenan. Amma a waje mutane kuma abin da suke tunani daban kenan. Wato ya motsa ma shi ba wai wai yana maganan mutane gabaki ɗaya ba, a'a, yana maganan mazauna Madinar manzo sallallahu alaihi wasallam. To kaga sanin daraja ta manzo shine zai baka kana samun ta a daidai a koda yaushe. Allah ya albarkaci tunaninka, ya albarkaci duk wani abun da zaka yi, sai kaga koyaushe kana cikin dace, sai kaga koyaushe kana neman hanya nasa, sai kaga kuma kullum a cikin hanyarsa ɗin kake. Wannan sai da sanin darajansa. Sanin darajansa kuwa sai idan ka shahana zuciyarka da ƙaunarsa. Wannan shine zai sa zuciyanka ya wanku da hasken ƙaunar manzo sallallahu alaihi wasallama. Zuciya ko kamar yadda ya faɗa, duk lokacin da ta wanku ta tsarkaku, to gaɓaɓu za su bi ta. Lokacin da zuciyanka ya haskaku da ƙaunar manzo sallallahu alaihi wasallama, to lalle gababun jiki babu abun da za su kama illa irin abun ƙaunanka, wato sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai kaga kana neman ya sallarsa yake, ya mu'amalarsa da mutane yake, ya zancensa yake, ya mu'amalarsa da iyalinsa yake, ya kuma haka da haka rayuwar duka ta tafi akan haske na manzo sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya rasa haka ya rasa komai. Allah ya sa mu dace, Allah ya yi mu na manzo sallallahu alaihi wasallama dauman wa abadan ila yawmiddin. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu qala qudima ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama bisabil fa idha imra'atun min as-sabi tas'a idh وجدت صبيا في السبي أخذته فألزقته ببطنها فأرضعته، فقال لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: أترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار؟ قلنا: لا والله، وهي تقدر على ألا تطرحه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الله أرحم بعباده من هذه بولدها. متفق عليه. An karbo daga Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yana cewa an zo da fursunonin yaƙi. Cikin waɗannan fursunonin yaƙin nan akwai wata mace wanda tana kaiwa kawowa, ta je nan, ta je can, ta je ta komo, ta je ta dawo, kamar mutum ne wanda ya rasa wani abu ko kuma abunsa ya ɓata yana nemowa. إذ وجدت صبيا في السبي أخذته فألزقته ببطنها فأرضعته. Sai ta sami wani jariri cikin waɗannan wanda aka zo da su, sai ta ɗauke shi, ta rungume shi, kana ta fara shayar da shi. Faƙala lana Rasulullah, wasu riwayoyin sun ba da labarinta fiye da haka, yadda a lokacin da take kaiwa kawowa, ta je can ta komo, ta je ta dawo nan, idon ta cike yake da hawaye, ya yi jazir, wato tana cike da damuwa har ta sami wannan yaron nan, ta sami wannan jaririn nan. Sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai a wannan lokacin: atarawna hadhihi almar'a tarihatan waladaha fi nari? Shin kuna ga wannan matan tana iya ta cilla ko kuma ta yi wurgi da ɗanta nan cikin wuta? Sahabbai suka ce: ina, gashi kuwa tun ɗazu tana kaiwa ta je ta dawo, tana neman sa, hankalinta a tashe, sai bata samu sukuni ba sai da ta same sa, ina ko za ta iya haka ya Rasulullah? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo sallallahu alaihi wa sallama a nan yake ce wa sahabbansa: Allahu arhamu bi ibadihi min hadhihi bi waladiha. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi rahama ga bayinsa, wato rahaman Allah ga bayinsa ya fi rahaman wannan ga ɗanta. Bi ma'ana girman rahaman Ubangiji ta'ala ba a ƙara nashi da wata rahama, rahamansa yana sama nesa da rahaman uwa ga jaririnta ma. Rahama ta Ubangiji ta'ala rahama ce wanda ba ta misaltuwa kuma ba a iya magana a kanta. Gobe za mu shigo hadisosi da aka zo da su a kan wannan rahaman. Amma ya ishe ka rahama a baka yi komi ba an baka. Ya ishe ka rahama a an same ka da bisa kan sabo dumu-dumu, amma an tsallakar da kai. Ya ishe ka rahama an same ka da sabo, da sabawa, da ƙetare iyakoki, amma duk da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ka bi haisu ya sitirce ka, mutane ba su ji labarin haka ba. Wanda suke ƙudda kai ma ba su ji labarin haka ba. Aka ɗauke ka a makara aka kai ka, ba a shinshina hakan ba. Aka binne ka, ba a ji abin da ya wakana a can ba. Aka tsaida ka a gabansa, ba a ji labarin haka ba, har ma ya ce wa wasu, kamar yadda a can ba a ji labari ba, ba wanda ya sani sai ni, a nan ma ba wanda zai sani sai ni, mala'iku ma ba su san da an yi haka ba. Wannan yana daga cikin rahama na Ubangiji ta'ala. Saboda haka wannan hadisin yana nuna maka kada ka yi wasa da raja'inka da Ubangijinka. Ko taya ne, ka yi ƙoƙari ka kasance cikin waɗanda za su rabauta da wannan rahaman, waɗanda ba za su cire tsammani ba, waɗanda masu kyautata zato ne da Ubangijinsu, domin yana cewa: ana inda husni zanni abdi bi, ni na kasance wato a daidai bisa wato yadda bawana ya ɗauke ni, yadda bawana yake zatona. In ka faɗaɗa wato raja'inka, za ka same shi Mai raja'i yake. Amma in ka yanke tsammani, ka duba rahmatullahi alwasi'a wanda yana cewa a kanta cikin alƙur'aninsa wa rahmati wasi'at kulla shay, amma a haka ka kaskantar da wannan, ka shiga cikin ya'asi, to kaga lalle akwai matsala cikin yaƙininka kenan. Amma in ka kasance daga alur raja'i, kada raja'inka ta mantar da kai girma da kuma falalan Ubangijinka. Ka kasance mai wato jin kunyan Ubangijinka ta'ala, kuma ka roƙe sa, ka roƙe sa, ka roƙe sa, raja'inka da fatanka ya sa a duniyan nan kan ka barta ka kasance cikin masu rabauta da menene, cikin masu rabauta da kunyansa. Kaga wanda suka ji kunyan Ubangiji, in malamai suke, lokacin da suke magana suna magana ne suna biɗan yardansa ne. Kalimomi da take fita daga bakinsu tana fita ne bisa istihya'i daga shi. In marubuta suke, an ce alƙalumansu suna tana karkarwa istihya'an wa khashyatan minhu subhanahu wa ta'ala. Haka zalika in magidanta ne, sun san cewa duk wani sarauta kasa sarautan Allah take. Saboda haka ba za su iya su yi wani abun da bai dace ba istihya'an minhu subhanahu wa ta'ala. Mai anguwa yake, za ka ga in akwai istihya'in Allah, akwai kunyan Allah cikin lamarinsa, za ka ga kunyan nan ta rigayi duk wani aikin da zai yi. Zai san dai wannan sarautan tana ƙasa da sarautan Ubangiji ta'ala. To haka tun da wuri-wuri za ka yi ƙoƙari ka kasance mai istihya'in Ubangiji ta'ala, ba sai abubuwa sun yi tarakun ba. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya rahamce mu da hasken raja'insa. Innahu ta'ala sami'un mustajib. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin bi jahi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Subhanallahi wa bihamdihi bakwai,